Yadda kaga ake kallon mu yanzu a cikin Najeriya, a cikin Ahlus Sunna, Musa Albani, haka ake kallon su a Ibnu Taimiyya a cikin mazhabin Hambaliya. Ba ma a yadda su 'yan mazhabin ne, kuma ba su inkarin su 'yan mazhabin ba ne masu, kamar yadda mu muka yi inkarin mu 'yan Malikiya ne, don mu mun yi inkarin cewa mu ba Malikiya ba ne. Su Ibnu Taimiyya su ba su inkari ba, sukan danganta kansu zuwa ga mazhabin, amma laifinsu shine suna kawo gyara. Kamar Ibn al-Arabi ne ya danganta, Ibn Abdulbarri ya danganta kanshi zuwa ga mazhabin Malikiya, amma menene laifin shi? Yana kawo gyara. In ba haka ba, yana da littafi Alkafi a cikin fiƙihu ne na Malikiya, ya fi duk littattafan fiƙihu da ake karantawa nagarta a cikin Malikiya, amma kai ka taɓa jin labarin shi? An yi watsi da shi gefe guda, an ɗibo wasu waɗanda suke bayan bayan shi, ƙasan ƙasan shi, ba su kai shi fahimta, ba su kai shi komi ba, amma an ɗaga su saboda me? Saboda su sun goyi bayan mazhabi ne kai tsaye. Amma shi in ana tafe wani wuri zai turje ya ce a akwai gyara a nan. To in ya zama wanda yake cewa akwai gyara a nan, akwai gyara, amma fa ni ma ba Malike ne, ana jefar da shi, me kake tunanin wanda tun farko ya ce shi ba Malikiya ba ne? Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.